Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masu sauraro, nan dai kamar yadda kuke gani, a daidai lokacin da ake shigo da gawar Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan, a daidai lokacin da za a gudanar masa da sallar jana'iza, kamar yadda kuke kallo a cikin wannan motar asibitin, gawar Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan a ciki, a daidai lokacin da ake a kawo shi filin Idi domin gudanar masa da sallar jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Allahu akbar. Nan dai kuna ganin dandazon al'umma kenan. Allahu akbar. Sannan kuma haka zalika dai wannan kuma da kuke ganin wannan bidiyo nan dai, a daidai lokacin da ake gudanar da jana'izan shehin malamin kenan a nan filin Idi a garin Bauchi da ke jihar Bauchi a arewacin ƙasar ta Najeriya, da dai dabbannin al'umma kenan suka yi dandazo domin halartar jana'izar kamar yadda kuke kalla. A nan dai ana gudanar da sallar jana'izar kenan. Allahu akbar. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kan malam, da Allah ya gafarta masa kurakuransa. Dandazon dabbannin al'umma ne dai suka yi dandazo a cikin garin Bauchi domin halartar jana'izar.
Yayin da ake gabatar da sallar jana'iza ga Sheikh Usman Dahiru Bauchi a daidai wannan lokaci a filin Idi na Bauchi da ke nan cikin garin Bauchi. Kamar yadda kuke gani, al'umma ne suka yi dandazo.
Allahu akbar. An dai gudanar da sallar jana'izar malamin addinin Musulunci wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi kamar da yadda addinin Musulunci ta tanadar. Nan dai da kuke gani, nan da filin Idi ne na jihar da ke cikin garin Bauchi. A nan ne dai aka gudanar da sallar jana'izar, sakamakon yadda dabbannin mutane ne suka halarci jana'izar, sakamakon an ga duk guraren da za yi wa malamin sallar jana'iza ba zai ɗauki dubbannin al'umma da suka garzo ba. Daga nan ne dai bayan an kammala sallar jana'izar shine kuma za a ɗauki gawar tasa a kai shi zuwa makwancinsa kamar yadda ya bar wasiya a binne shi a kusa da 'ya'yansa, da aka binne su inda ya ce a bar masa wannan guri domin shi za a saka a wannan guri. Allahu akbar. Kuma hakan dai aka gudanar. Nan dai da kuke gani dai duka dabbannin al'umma ne dai da kuma manya-manyan gwamnonin arewacin ƙasar ta Najeriya da waɗanda suke kan karagar mulki da kuma waɗanda suka sauka da manya-manyan makarraban gwamnati, tare kuma da tarin jami'an tsaro, domin babu irin jami'an tsaron da babu waɗanda ba su halarci wannan jana'iza na fitaccen shehin malamin wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda ya gudanar a garin Bauchi. Tabbas dai a yau Juma'a garin Bauchi ta yi cikin kwari domin ta ga dabbannin al'umma masoya inda suka garzo domin gudanar da jana'izan shehin malami wato Sheikh Maulana Dahiru Usman Bauchi wadda gudanar a filin Idin Bauchi. Wannan duka dandazon al'umman da kuke gani duk sun zo ne domin gudanar da sallar jana'izar. Allahu akbar. Wannan kuma mota da kuke gani ita ce dai take ɗauke da gawar shehin malamin wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Nan dai da kuke gani, bayan an kammala sallar jana'izar ne aka ɗauko gawar daga can filin Idi da ke a garin Bauchi, da aka garzo da gawar zuwa gurin da za a binne wato Sheikh Dahiru Usman Bauchin. Allahu akbar. Nan dai kamar yadda kuke gani wato dandazon masoya kenan a daidai lokacin da aka garzo da gawar malar.
Bayan da aka yi wa gawar tasa sallar jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya koyar. Inda kamar yadda kuke gani kenan a daidai lokacin da ake shigowa da gawar, kamar yadda kuke gani wannan motar asibitin wato gawar Malam Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne a ciki. Bayan da aka dawo daga can masallacin Idi, bayan da aka kammala yi masa jana'iza, aka ɗauko shi aka dawo da shi zuwa gidansa, domin dai a nan ne dai gurin da aka tanadar da inda za a binne malamin. Kamar yadda kuke gani kenan nan dandazon al'umma kenan, irin yadda ake ta ƙoƙarin ganin ma ya zai al'umma su ma bari a shigo da gawar saboda masoya da ƙauna. Allahu Akbar. Ku duba fa gani tarin masoya kenan. Kun ga yadda motar ta tsaya cak saboda mutane sun yi yawa, kowa ban kwana yake da malam. Kamar yadda kuke gani nan dai an turo jami'an tsaron 'yan sanda kenan suna ta ƙoƙari domin ganin yadda za su ɗan bubbuɗe mutane domin su bari har a samu damar wucewa da gawar malam. Wanda kuma daga nan aka ɗauko gawarsa aka dawo da shi aka binne shi a kusa da wato 'ya'yan nasa, ma'ana dai a gurin da ya bayyana akan cewa a bar masa wannan gurin, a nan ne za a binne shi. Sannan haka zalika dai tabbas Bauchi ta yi cikan dubbannin al'umma, domin dubbannin al'umma ne dai suka halarci jana'izan fitaccen shehin malamin wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda ya gudana a garin Bauchi. Sannan akwai manya-manyan baƙi da kuma manya-manyan gwamnonin Arewa. Sannan mataimakin shugaban ƙasa shi ma dai ya samu halartar taron. Dubban dubatar mabiya da masoya Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne suka taru a birnin Bauchi a yammacin nan domin shaida yadda za a yi wa malamin sutura. Daga cikin 'yan siyasa da manyan jami'an gwamnati da suka halarci wurin akwai mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima da gwamnan Kano Abba Kabir da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Sauran sun ƙunshi gwamnan Neja Umaru Bago da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu da tsohon gwamnan Bauchi Ahmad Mu'azu da Sanata Abdulaziz Yari da kuma gwamnan jihar Jigawa. Yawancin gwamnonin arewacin ƙasar ta Najeriya ne dai suka samu damar halartar gudanar da jana'izan shehin malamin. An dai masa sallah ne a filin Idi, wanda kuma daga bisani aka ɗauki gawarsa zuwa wato gidansa inda aka binne shi a nan kusa da 'ya'yan nasa. Allahu Akbar. Tabbas dai jihar Bauchi yau ta ga dubbannin al'umma, domin dandazon tarin masoya malam ne suka zo domin shaida jana'izar shehin malamin. Kamar yadda kuke gani nan duk waɗannan tarin al'ummar dai suna ɗaya daga cikin mutanen da suka zo domin gudanar da jana'izar babban shehin malamin addinin Musulunci wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Tabbas dai malam ya ga mutane, dubbannin al'umma ne da ke ci gaba da addu'a da Allah ya gafarta wa malam, da Allah ya ji kansa, Allah ya rahamce sa. An dai gudanar da sallan jana'izar ne dai kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Wato babban shehin malamin na Sheikh Ibrahim Sale, wanda shine dai ya jagoranci yi wa wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi janaza. Ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Sheikh Dahiru Bauchi, Naziru Dahiru Bauchi, ya shaida wa manema labarai cewa mahaifin nasu ya bar wasiya dangane da mutanen da za su yi masa sallah idan ya riga su rasuwa. Dama ya yi wasiya cewa Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wanda amininsa ne, shine zai yi masa sallah, idan kuma baya gari Sheikh Ismail Khalifa ya yi masa sallah, a cewar Naziru. To amma kasancewar Sheikh Ismail Khalifa ya riga ya rasu, a taƙaice dai wato ya riga malam rasuwa, ya Sheikh Sharif Ibrahim Sale ne kadai ya rage, wanda shine dai ya jagoranci sallan jana'izan wato fitaccen shehin malami Maulana Sheikh Ibrahim Inyas. Shin wane ne Sheikh Sharif Saleh? Sunansa Sheikh Sharif Saleh Ibrahim Ibn Muhammad Al-Husaini, wanda aka haifa a birnin Maiduguri ranar 12 ga watan Mayun shekara ta 1938. Iya da kakannin Sheikh Sharif Larabawa ne da suka sauka wani wuri da Larabawa ko kuma Shuwa Arab suke sauka da ake kira Alfada'u da ke kusa da Dukwa a birnin Maiduguri. An haifi Sheikh Sharif Ibrahim Sale a ranar Asabar 12 ga watan Mayun shekara ta 1938 a garin Aridibe da ke kusa da Dukwa ta jihar Borno. Mahaifinsa shine Sheikh Muhammad Al-Sali bin Yus Al-Nawi, wanda wani babban malami ne da ya fice a fagen ilimin addinin Musulunci. Sheikh Sharif Saleh ya shaida wa BBC cewa shirin kusan malaman kwa shekara ta 2023 cewa ya fara karatu a gaban mahaifinsa a jihar Borno.
Ya ce babana shine matattarar makaranta kuma malami ne da ke da silsilar ijazar ilimin Alkur'ani har zuwa manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kafin ya rasu ya yi min wasiya cewa na ci gaba da karatu a wurin abokinsa, kuma haka aka. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin tarihin Sheikh Sharif Saleh, wanda dai shine dai ya jagoranci jana'izan da aka yi wa wato fitaccen malamin nan, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya gudana a garin Bauchi. Tabbas dai malam ya ga dubannin masoya inda dandazon masoya ne ke ci gaba da yi masa addu'a da kuma fatar samun rahamar Ubangiji. Shin bari mu leƙa, shin wane ne Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya kasance jagorar ɗarikar Tijjaniya da ya rasu? Da subahin ranar Alhamis ta 27 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 ɗin nan ne Allah ya fitaccen jagoran ɗarikar Tijjaniya a Najeriya rasuwa, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Majiya daga iyalan marigayi ta tabbatar kamar yadda aka tabbatar kuma aka gudanar da jana'izansa kamar yadda kuka kalla bidiyon. Ba kuma ta bari a baya an dai sha ba da labarin rasuwan shehin malamin kafin yanzu, inda kuma iyalansa ke karyatawa, amma kuma yanzu cikin hukuncin Ubangiji dai malam ya koma ga mahaliccinsa, kuma kazalika an yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ta tanadar. Sheikh Dahiru Usman Bauchi babban malamin ɗarikar Tijjaniya ne da ake ji da shi a nahiyar Afirka, sannan malami ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga koyar da Alkur'ani, littafin musulmi mafi girma. Shehu malamin na ɗaya daga cikin malamai a Najeriya da suke sadaukar da rayuwarsu wajen yi wa addinin Musulunci hidima. Sheikh Dahiru Bauchi a shekara ta 2029 da kuma shekara ta 2024 ya shaida cewa an haife shi ne a ranar 28 ga watan Yunin shekara ta 1927, daidai da 2 ga watan Muharram ta 1346. Wato shehin malamin ya rasu yana da shekaru 98 kalandar Turawa, amma a kalandar Musulunci ya rasu yana da shekaru 100 da 'yan watanni kenan. Sannan kaf an da cewa malam ya je umara akalla ya kwashe sama da kusan shekaru ya je umara akalla ya kai su 48, wanda dai ana ganin cewa kamar kaf a Najeriya babu wanda ya kai malamin zuwa umara. Wanda shehin malamin ya kai ziyarori daban-daban zuwa Saudiya. An haife shi a wani gari ne da ake kira Na Faɗa da ke jihar Gombe, wanda garin mahaifiyarsa ce. Kasancewar al'adar Fulani ana haihuwa ɗan fari ne a gidansu mahaifiyarsa, kamar yadda malamin ya ce. Ya ƙara da cewa ni ba Fulatani ne tun wurin uwa da uba, dukkanin kakanni na huɗu Fulani ne. Sunan mahaifiyata Maryam 'yar Harɗo Suleiman, sunan mahaifina Alhaji Usman ɗan Alhaji Adam. Sheikh Dahiru ya haddace Kur'ani a wurin mahaifinsa kafin daga bisani ya tura shi Bauchi domin neman tilawa. Mahaifinsa almajirin Shehu Ibrahim Inyas ne kuma muƙaddami a cikin ɗarikar Tijjaniya ta hanyar Ahmadu Futi kafin Shehu Ibrahim Inyas ya bayyana. Ya ce mahaifiyata ita ma ta je Kaula har sau biyu, kuma Shehu ya ƙaddamar da ita har ya bata carbi. Saboda haka ni da mahaifina da mahaifiyata da 'ya'yana da jikokina duk gaba ɗaya mun taru a cikin Shehu Ibrahim. Ya yi auren fari a shekara ta 1948 lokacin yana da shekaru 20 da wata ɗaya shehin ya yi aure. A tattaunawarsa da gidan jarida, ɗaya daga cikin 'ya'yan shehin malamin Sheikh Bashir Dahiru Usman Bauchi ya ce a yanzu yawan 'ya'yan da malamin ya haifa sun kai kimanin 90 zuwa da 'yan ɗori, sannan yana da jikoki da suka zarce sama da jikoki 300. Babban ɗa namiji na malamin shine Muhammad Bello, wanda ya rasu tun yana ƙarami, sai kuma mai bi masa Dr. Hadi Dahiru Bauchi. Ya bayyana cewa akwai 'ya'yan malamin sama da 70 waɗanda suka haddace Alkur'ani, kuma jikokinsa sama da 100 ne suka haddace Kur'ani. Wasu daga cikin yaransa sun haddace Kur'ani tun suna shekara 7 da haihuwa, kuma tun ma kafin su iya rubutu a allo, in ji Sheikh Dahiru Bauchi. Akwai yara na huɗu da suka haddace Kur'ani a shekara 5, kamar ɗaya daga cikin 'ya'yana da ke Kaduna, su da suke haddacewa, amma dai ba zai hana su rubuta allo ba idan suka girma. Sai dai ban sani ba ko a cikin 'ya'yan nawa akwai wanda ya rubuta Kur'ani, saboda su kan fita ƙasashen waje domin neman karatu na sauran fannonin addini da ma boko. Yanzu ma akwai daktoci a cikin yarana, a cewar shehin malamin da bakinsa.
Kamar yadda aka mika tambayar ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda ya bayar da amsa kamar haka, ya ce matan shehi huɗu ne a yanzu haka, sai dai kuma da dama sun mutu, sannan kuma wasu da dama sun fita. A taƙaice dai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya auri mata da dama wanda ba a bayyace mana iya adadinsu ba, wasu sun mutu, wasu kuma sun fita, amma dai ya mutu ne ya bar mata huɗu a cikin ɗakinsa. Ga su kamar haka, wato akwai Hajiya Maman Hamrat, ita ce ta huɗu, sai Hajiya Aisha, ita ce ta uku, sai Hajiya Khadija Inna, sai kuma Hajiya Fatima Nana, ita ce ta ɗaya. Sheikh Dahiru ya ce ya haddace Kur'ani a hannun mahaifinsa Alhaji Usman ɗan Alhaji Adam ne, domin shi ma mahaddacin Alkur'ani ne. Daga nan ne ya tura shi wurin malamai da dama domin tilawa, kuma alhamdulillah nakan ji mutane na ƙarin gishiri suna kira na gwani, kamar yadda wato marigayin ya bayyana. Malam ya je Bauchi domin karatu. Malaman da ya karatu a hannun sun haɗa da Malam Ahmadu na Sabon Gari da Gwani Ɗan Fika da Malam Alhaji na Gombe da dai sauransu. Ya ƙara da cewa ba gaskiya ba ne cewa na yi karatu wurin Shehi Nasiru Kabara. Malam Abubakar Gumi ne ya karatu wurin Shehi Nasiru Kabara. Na kuma karɓi ɗarikar Tijjaniya a hannun mahaifina ne. Bayan na haddace Alƙur'ani, inda ake kira na gwani ko gangaren, na rubuta Alƙur'ani na farko na baiwa babana kuma malami na kyauta. Na kuma rubuta na biyu, wasu sun manta. Na fara rubuta na uku amma ban gama ba har yanzu. Ina da matsala a ganin idanuna, dalilin da ya sa bani da nishaɗi kan duk abin da za a kalla, a cewarsa. Malamin ya ce matsalar idanun ce ta sa bai yi wasu rubuce-rubuce ba a fannoni. Dangane kuma da tafsirin Alkur'ani, ya ce ya fara ne a shekara ta 1951. Ya ce ni kuma tafsiri na bana duba takarda, saboda haka Annabi yake yi, sannan haka ma manyan bayan Allah suke yi. Wato kamar yadda shehin ya bayyana kan cewa in yana tafsiri baya duba takarda. Idan mutane suka tambaye ni me yasa bana riƙe takarda a tafsiri na, sai na tambaye su cewa kuna riƙe Kur'ani idan kuna karanta suratul Ikhlasi a sallah? Na san Kur'ani, saboda haka ba sai na riƙe shi ba idan zan yi tafsiri, kamar yadda shehin malamin ya faɗa. Shehin malamin ya ce abu ɗaya daga cikin biyu da ya fi ƙauna a rayuwarsa shine karatun Alkur'ani da kuma sanya fararen tufafi. Shehin malamin ya ce sirri na Allah ne. Da farko dai muna kiran wani abu da ake kira fafau da muke rubutawa mutum ya sha domin zuciyarsa ta fafe ya haddace Kur'ani. Muna da wani sirri da muke rubutawa yaro a duk Laraba sau uku. Ana rubuta masa ya lashe, zai haddace Kur'ani, kuma duk garin da ya zauna sai an yi tafiyar wata 3 kafin a samu mahaddaci kamar sa. Sai dai ba mu sani ba ko wata uku na tafiyar kafa ne ko kuma a mota, kamar yadda ya ce. Wato a taƙaice dai ba a sani ba a mota ne ko kuma a'a. Ya ce a da can sai sun je garin bare-bari sannan su haddace Kur'ani, amma yanzu ko ina ana iya haddace shi. Suna da makarantu kusan 300 na almajirai a Najeriya, kuma yaran ba sa wuce shekara 4 ba tare da sun haddace Kur'ani ba, sai dai idan suna da nauyin ƙwaƙwalwa. A shekara ta 2019 Sheikh Dahiru Bauchi ya shaida wa gidan jaridar cewa tun daga shekara ta 1970 kawo yau sau ɗaya ne kawai bai je aikin haji ba. Hakan na nufin ya yi aikin haji. Hakan na nufin malam ya yi aikin haji. Hakan na nufin malam ya yi aikin haji su 54 kenan kawo yanzu. Kamar yadda malamin ya ce, ni dai Bafulatani ne, kuma ko an ji ni ina Fulatanci babu mamaki. Mahaifina yana da tsangaya a ƙasar Borno inda yake da almajirai Hausawa da bare-bari. Saboda haka tun a lokacin ina iya Hausa da Barebarci, kuma tun ina ƙarami na tashi da waɗannan. Da na girma kuma na iya Larabci kaɗan da yaren Wolof na su Shehu Inyas da Bolanci. Wani sanannen abu ne cewa Shehu Ɗahiru Usman Bauchi na gudanar da karatukansa ne a harshen Hausa. Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya kuma shaida cewa baya ga kasancewa almajirin Sheikh Ibrahim Inyas, akwai ƙarin dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu. Ya ce alhamdulillah, baya ga zama almajirin Sheikh Ibrahim Inyas, na kuma zama ƙadiminsa, kana na zama surukinsa, don na auri 'ya'yansa har sau biyu. Na auri ɗaya, bayan ta rasu ya sake bani auren ɗaya. Kana malamin ya ce baya ga haka yana ƙauna tare da mutunta malamai a ko'ina suke, musamman malaman Tijjaniya. Babu abin da ke faranta min rai irin na ga musulunci ya bunƙasa, in ga ɗarikar Tijjaniya ta bunƙasa, Wato in ji shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan dai su ne a taƙaice tarihin shehin fitaccen malamin addinin Musulunci, wato marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda dai ya riga mu gidan gaskiya, kuma gudanar da jana'izarsa wato a yau Juma'a a garin Bauchi da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansa da kuma Allah ya